Gwamnonin jihar Arewan Najeriya sun ce sun ɗauki matakan bai ɗaya na magance matsalolin da suka addabi yankin. Gidajen mai sun fara kasancewa fayau a 'yan kwanakin nan tun bayan da gwamnatin Najeriya ta sake ƙara farashin man fetur. 'Yan bindiga sun nemi a lale musu naira miliyan 200 a matsayin kuɗin fansar limamin cocin Katolika da suka sace a Edo. Daga ɓangaren wasanni kuwa za ku ji cewa tsohon ɗan wasan Manchester City da Liverpool da AC Milan wato Mario Balotelli ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Genoa na Serie A a kan cinikin kyauta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da mu a cikin takaitattun labaran AIA Hausa Network. Yau 30 ga watan Oktoba shekara na 2024. Ni Abdulhakim Jafar zan jagoranci shirin. Gwamnoni sun ce sun cimma matsaya a taron da suka gudanar a Kaduna kan yadda za su tunkari matsalolin tsaro da tattalin arziki da suka addabi yankin da matsalar lantarki da ake fuskanta a halin yanzu. Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya ce suna ɗaukar matakan gaggawa na magance matsalolin da suka addabi Arewa da suka haɗa da matsalar wutar lantarki da kuma matsalar tsaro da ya addabi yankin. Mai Mala Buni ya ce suna aiki da ƙwararru domin magance matsalar wutar lantarki da ta addabi yankin. Akwai maganar amfani da hasken rana da wasu dabaru da za a iya amfani da su. Gidajen mai da dama sun fara kasancewa fayau a 'yan kwanakin nan tun bayan da gwamnatin Najeriya ta sake ƙara farashin man fetur. Lamarin ya jawo wa 'yan ƙasar da dama wahalhalu, musamman marasa ƙarfi. A gefe guda kuma masu ababen hawa sun fara ajiye motocinsu saboda tsadar man. Ko a ranar Talata ma 'yan Najeriya sun wayi gari da sabon farashin man fetur, inda ya koma ₦1,050 a gidajen mai na kamfanin NNPCL mallakar gwamnatin ƙasar. Yanzu dai yawancin mutane sun gwammace su hau motocin haya wajen yin zirga-zirga maimakon amfani da motocinsu, inda wasu ma suka gwammace takawa da ƙafa zuwa wuraren aiki da kasuwanci. Gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya rantsar da alƙalin babban kotun jihar Kaduna a ranar Talata 29 ga watan Oktoba shekara na 2024. Gwamna Uba Sani ya bayyana cewa ɓangaren shari'a na da rawar da za ta taka wajen murƙushe masu aikata laifuka, ya kuma buƙaci ɓangaren shari'ar da ya daina jinkiri wajen hukunta mutanen da ake zargi da zama 'yan bindiga ko kuma 'yan ta'adda. 'Yan bindiga sun nemi a lale musu naira miliyan 200 a matsayin kuɗin fansar limamin cocin Katolika da suka sace a Edo. A ranar Lahadi ne dai masu garkuwa suka yi awon gaba da Rabaran Thomas bayan sun yi yunƙurin sace wasu ɗalibai biyu. Wata majiya ta bayyana cewa maharan sun tuntuɓi cocin domin fara tattauna neman kuɗin fansar ranar Litinin ɗin nan. A ɓangaren wasan ƙwallon ƙafa kuwa, tsohon ɗan wasan Manchester City da Liverpool da AC Milan Mario Balotelli ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Genoa na Serie A a kan cinikin kyauta. Ɗan wasan mai shekaru 34 ya kasance ba shi da kulob tun a lokacin da ya bar ƙungiyar Adana Demirspor ta Turkiyya a bazara. Balotelli, wanda ya buga wa Italy wasa 36, ya koma taka leda a ƙasarsa fiye da shekaru 3 bayan ya bar Monza. Ƙarshen takaitattun labaran kenan daga nan AIA Hausa Network. A madadin waɗanda suka taimaka wannan labarai suka zo muku, ni Abdulhakim Jafar da na jagoranta nake cewa bisalam.